Bismillahirrahmanirrahim. Zuciya da ƙwanji. Babi na 15. Ita ya dinga yi wa hidimar zarewa ƙashi, yana tura mata tsokar gabanta. Abin da ya ƙara faranta ransa ba ta kwaɓe shi ba, ƙoƙarinsa har sai da ta gamsu sannan ya zuba mata madara ya miƙa mata. Ajiye kofin ta yi, ta ɗauki ayaba guda ta koma gefe tana cinyewa ta tashi zuwa kicin, ta koma gefe domin ta wanko hannu da baki, sannan ta dawo ta zauna tana tsimayinsa, wanda sai sannan ya mayar da hankali yana cin nasa. Ya dinga yanga kamar baya so, har sai da ya kai ga kammalawa ya kwashe kwanukan ya wanke nasa bakin, sannan ya ci mata, inda kai tsaye ya zarce ya ɗauki envelope ɗin ya miƙa mata. Bai jira ta ce wani abu ba ya wuce ɗaki ya ɗauko kuɗin da ya zubo a jaka. Kafin ya fito ta farke envelope ɗin ta zaro takardar, da maimakon takardar saki uku, sai ta tarar da tela da kwafi na cek ɗin kuɗin ₦700,000, wanda cikin sakanni ta gane dangantakar cek ɗin da Alhaji tela ma ta shigar da wannan kuɗin wani asusun ne. Fiye da wasu sakanni masu dama zuciyarta ta tsaya da aiki cak. Kenan ta ƙi ganewa, ta ƙi gaba ta ƙi baya, don haka ta kasa ɗorar da komai bare ta yi tunanin baya. Tana tsaye da takardu a hannu kamar mutum-mutumi idonta a kan ƙofar ɗakin da Abdullahi ya shiga har Abdullahi ya fito. Sannan zuciyar ta ta fara harbawa, har ta aika wa kunyarta saƙon neman dalili, ita kuma ta yi wa harshenta umarnin furtawa. "Ina buƙatar ƙarin bayani, Abdul." Ya yi fuska ya ajiye kuɗin kusa da kujerar da take zaune a hannunsa. Sannan ya ɗauki remote ya nemi guri ya zauna ba tare da ya dube ta ba ya ce, "Kuɗin da Alhaji ya bani ne nake nufin dawo muku da shi, don ina son na mallaki 'yancina da kuɗin ya sarayar. Hakan zai bani damar ci gaba da yi wa Allah biyayyar da kuke son gotar da ni. Ya kuma bani damar zama da abin da raina ke so, ba tare da an yi min kallon mai ci da ƙarfin ba." Ta miƙe cikin tangaɗin tashin hankali sannan ta dake ta tsaya da ƙafafuwanta. Tana fuskantarsa ta ce, "Gajarta min abin da kake nufi a kalmomi 10 zuwa 20, idan zai samu." Tana rufe baki ya amsa mata, "Na karɓi tayin auren kisan wutar da Alhaji ya yi min da zummar in kuɓuta da ku zaman haramcin da kuke yi wa kanku tanadi tun kafin a sanya ki a idona. Na ɗauki hakan jihadi. Sai aka ce ina ɗora idanuwana a kanki na kamu da matsananciyar ƙaunarki. Daga lokacin na fara nawa acting ɗin wanda ya sha bamban da naku." Ta dakatar da shi cikin haki da neman sarƙewar numfashi. Cikin kakkausar murya ta ce, "Ya ishe ka, zan ɗuɗɗura maka zagi wallahi." Bai damu da masifar ta ba ya tari numfashinta. "Ki zage ni mana Fatima, sai me? Kin san dai zagi ba hanya ce ta samun solution ba, kuma bai cika zubar da kimar wanda ya yi musamman idan wanda ya isa ya zagi wanda bai isa ba." Hankalinta kamar baya jikinta. Ta watsar da takardar ta rufe shi gadan-gadan, kamar tana zuwa haɗiye shi za ta yi.
Abdullahi ya miƙe ya fara ja da baya, ba tare da fuskarsa ta bayyana tsoro ko shakka ba. Sai da ya dangane da bango sannan ya ɗaga mata hannu alamar sallamawa, yana kuma dariya ya ce, "Wai duka na za ki yi ne?" Kawai sai ta ci kwalarsa. Cikin yanayi na fita hayyaci ta fara magana da sarƙewar murya, "Ai wallahi ba ka isa ba, na rantse ka yi kaɗan ka tozarta rayuwata, in aure ka in ci me da kai, ni ba na son ka, na rantse yau sai ka sallame ni na bar gidan nan, in ba haka ba sai dai mu kashe juna ni da kai." Sun fi minti 5 a haka, tana sakin maganar da ranta ya raya mata, tana kuka, sannan tana faman jijjiga shi, har da duka. Ya tsaya kawai ya zuba mata ido, tun yana dariya har dariyar ta gagara, sai da ya tabbatar ba ta da niyyar ta haƙura sannan ya yi maganinta, ya riƙo gashinta da ƙarfi, wanda ya karya lagonta. Ta fara ƙara, ya ɗago kanta tana surutai na cin fuska gare shi, kawai sai ya rufe bakinta da nasa, ya kuma nuna mata shi jarumin namiji ne, inda ya saki gashinta ya matse ta sosai cikin gwaninta, ya fara juya harshensa da nasa, ya rufe bakin Masifa. Duk ƙoƙarinta ta kasa ƙwatar kanta. Ita da kanta sai da ta ji a ranta akwai inda mazan suke, numfashinsu ya sarƙe da na juna, ya dinga aika wa ƙwaƙwalwarsu wani saƙo mai wuyar fassara. Ya dai yi nasarar motsa duk wata halittar soyayyarta da ke zuciyarsa, ya gadar masa da ɗoki da fatan kasancewarsu tare matsawar numfashi. Shauƙin da ke shaƙe numfashinsa bai taɓa jin rabinsa daga wata ba. Akwai bambanci tsakaninta da shi. Ita halin da ta samu kanta bai wuce ƙwaƙƙwarewar komai a ƙwaƙwalwarta ba, ma'ana.
Ya sauke farashin masifarta da cushe mata zuciya, kuma ya sassauta mata zafinsa da ƙiyayyarsa da take ji a maƙogwaronta, sai ya sanya mata raunin jiki da na zuciya, yayin da ƙwaƙwalwarta ta ɗauki wani aikin daban. Sai da Abdullahi ya fahimci hakan sannan ya ƙyale ta, ya rungume ta tsantsan a jikinta, ta saki raunannen kuka mai tsuma rai, sai ta bar shi da hawayen zafin ƙauna. Ya ɗago kanta da rikitacciyar murya ya kira sunanta, ya fara girgiza mata kai. Bai jira ta ce wani abu ba na ya fara ɗauke hawayenta da harshensa, sai ya ga ashe bakinta ya yi ja. Ya ja ta kujera ya zaunar, sannan ya zauna gabanta a ƙasa, da nasa ƙwallar ya fara magana a tausashe. "Fatima, kar ki wahalar da numfashinmu, ba za mu iya rabuwa ba. Ban aure ki don na sake ki ba, tun kafin na ɗora idona a kanki. Yaya kike tsammanin zan iya sakin ki, bayan na gan ki soyayyarki ta shige ni da zafi? Ban taɓa ɗanɗanar so mai zaƙin naki ba Fatima. Ban taɓa jin a raina zan iya mutuwa a kan mace ba, sai a kanki. Na kuma ji a raina ni ne zan dace da mijinki. Ni dai ana aure domin bauta. Aurenmu ne zai samar da riba biyu, wato rayuwa mai daɗi, wacce kuma za ta samar da lada. Ki ba ni dama mu gwada wannan sa'ar Fatima. Sai kin samu kanki a aljannar da ta zarce ta gidan Alhaji, don ba kuɗin ne kawai jin daɗin rayuwa ba, sannan ki samu kin mai biyayya ga umarninsa. Amma me kika tanadar tsayawa gaban Allah idan kin yi zaman haramci da Alhaji?" Da tana ta shashshekar kuka, sai a wannan gaɓar ta tare shi. "Ina ruwanka ko kana da kaso a cikin hisabina? Idan haka ne ka faɗa min." Ya ƙara zagewa da rarrashi. "Wannan hisabin mu uku ya shafa, da alama kuma zan fi kowa taɓewa, tunda ban mori komai ba a duniyar. Ko da yake, ku ma ɗin ba za ku mora ba, shaiɗan ne kawai yake ruɗar ku. Ku ba ki tuna yacce kike ƙin Alhaji a da, sai bayan ya sake ki shaiɗan ya ƙawata miki shi, shi ma shaiɗan ya ƙara haska masa ke, har kuka samu damar tura komai kuka halatta haram." Hawaye ya bushe a idonta, ta fara magana a sanyaye, sai dai kalaman nata da zafi. "Ko ina son Alhaji ko ba na son sa, binciko wannan ba zai amfane ka da komai ba, don kai dai ba na son ka, kuma ba zan taɓa iya zama da kai ba. Kuma dole ne ka sake ni, idan ba haka ba sai dai cikinmu wani ya bar ma wani duniyar." Ko a jikinsa ya ce mata, "Ai na shirya, ina fata ke ma haka. Na yi mutuwar so ke ki yi ta ƙi. Zan yi farin ciki, idan za mu bar duniyar tare sai mu tafi da juna. Allah ya kiyaye," ta faɗa da ƙaraji. Ya tashi da sauri tare da ɗora yatsa a leɓe, sannan ya fara yi mata inkiya da windo da ƙofa, alamar kar maƙota su jiyo. Ya ce, "Na riga ki a wajen Allah, ga shi kuma alkhairin da na je masa da shi ba sharri ba. Fatima, kar ki ɓata wa kanki lokaci. Na faɗa miki ban aure ki don na sake ki ba." Sai ta yi zuru tana kallon sa, lokacin da zuciyarta ta kai matuƙar ƙuntata. Ya rabu da ita ya sa kai ya shige ɗakin baccinta, ya yi kwanciyarsa. Ta yi kukan, ta yi rurin, har ta haƙurƙurtar da kanta, ta nufi banɗaki ta dinga wankin bakinta, sannan ta zo ta ɗau hijabinta ta nufi ƙofa. Yana jin ta, ta buɗe ƙofar ɗakin ta fita, tana faman kukan. Ya yi ɗif yana sauraron ta, don ya san babu inda za ta iya zuwa. Ilai kuwa sai ga ta a guje ta dawo ta shigo falon ta rufe. Ya koma ya kwanta yana dariya. Ta fice ƙarfe 2:30 a falo tana kuka. Ta rasa ta inda za ta fara wannan rayuwar baƙin cikin, da kuma tunanin makomar lafiyar Alhaji da ya ƙwallafa ransa a kanta. To ga jarabar da Allah ya aiko musu, babu dabara, ta kwashi ƙafa ta tafi gidansu, wanda tafiyar ce za ta tozarta su, za ta tona asirin abin da suka binne, idan Abdullahi ya bar ta. Gara ma ta zauna su gurji juna duk wanda ya ji jiki sai ya sallama. Sai da ƙarfe 3 ta gota ya daina jin shashshekar kukanta. Da ya lallaɓa ya leƙo sai ya ganta kife kan kujera bacci ya kwashe ta. Ya fito da bargo a hannunsa, neman yacce zai gyara mata kwanciyar ya zama jidali. Dole sai bargon ya rufe mata ya wuce banɗaki. Ya ɗauro alwala ya zo ya gurfana a gaban mai share hawaye. Sai 4:30 ya ɗan kwanta ya runtsa baccin rabin awa, sannan ya farka, domin sallatar sallar asuba. Bayan ya ɗauro alwala ya zo ya buɗe fuskarta, yana yarfa mata ruwan hannunsa.
Firgigit ta buɗe idanuwanta da suka yi jawur. Ya ce mata, "To sarkin kuka, tashi ki yi sallah, in ya so sai ki kai wa Ubangiji ƙarata, ki dinga addu'a sai ki ga Allah ya warware miki duk wani ƙulli da ke cikin zuciyarki. Yanzu ina amfanin da kukan da kika kwana kina yi jiya ya samar miki? Da kin yi dabara sai ki yi alwalarki ki kai wa Ubangiji ƙarata, idan babu alkhairi a tare da ni ya canza miki ne." Ta yunƙura ta tashi tana janye jiki. Ya bi ta da kallo da yanayi na nuna kulawa. "Me ya sa ba ki shiga wancan ɗakin kin kwanta ba, idan ba za ki haɗa ɗaki da ni ba? Sai ki takura kanki a nan Fatima." Ta gyara zama tana zabga masa harara ta ce, "Ai ni na gama jin daɗin rayuwa, in dai da kai zan yi ta." Ya yi murmushi. "Tukunna tawa tare, tunda ni ba ni da rayuwa mai daɗin da babu ke, sai kuma ka yi sa'a muka yi haɗuwar da babu rabuwa." Cikin girgiza kan girman ɓacin rai ta ce, "Allah ba zai cika wa maci amana irin ka buri ba Abdullahi." Ya tare ta yana kallon ƙwayar idonta. "Da na ci amanar wa? Ke ba ki san an ce mafi sharrin mutane shi ne wanda yake salwantar da addininsa domin duniyar waninsa ba? Matsayin da na kenan idan kuka yi tsani da ni kuka ƙulla zaman haram. Kuma da kike maganar Allah ba zai cika min buri ba, ai ni Allah ya cika min buri a kanki Fatima, ya aura min soyayyarki, wanda ina cike da fatan hakan. Tunda har Alhaji da kika aura bisa ƙaddara kika yi zaman dole da shi, ya samu gurbin son da kike jin za ki iya zaman haram da shi, balle ni da kika zaɓa a matsayin jaruminki Fatima. Kar ki yi boren ba ni da kuɗi, to ni zan tabbatar miki kuɗi ba su kaɗai ne nasarar a rayuwa ba. Ta yi kasake kawai tana kallonsa. Ya aka yi ne ya san tsakaninta da Alhaji haka? "Tashi ki yi sallah."
Ya faɗa lokacin da ya daidaita kan sallayar, sannan ya tayar da kabbarar raka'atanil fajr. Bayan ya idar ya sa kai ya fice masallaci. Cikin sanyin jiki ta tashi, wasu abubuwa na yawo a ranta. Dole ta yi taka-tsantsan da Abdullahi, tunda ya san abubuwa da dama a kanta. Ta ɗauki shawararsa wajen kai kukanta wajen Mai Duka, sannan ta takure a kan sallayar har ya dawo masallaci ya same ta. Kai tsaye wardrobe ya wuce ya buɗe yana nazarin ciki. Sannan ya fara yo waje da kayan wankin, kayan da ta shafe kwanakinta a gidan tana sanyawa ba tare da ta nemi mai wanki ba. Ya ware waɗanda suka kamata a kai wanki ya ƙulle. Sannan ya kwashi ƙananan kaya irin su vest da underwear da su rigunan barci zai fita da su. Fatima da ke satar kallonsa tun ɗazu, sai ga ta tsaye a ƙufule ta ce, "Ina za ka kai min kaya?" Ya tsaya yana duban ta ya ce, "Wai gaisuwar kenan?" A tsiwace ta ce masa, "A matsayinka na wa zan gaishe ka?" Ya yi mata kallo da gefen ido sannan ya ajiye kayan a gefe yana cewa, "To ko in zo in nuna miki matsayina?" Ta yi saurin komawa ta zauna tana ƙunƙuni. "Abin da ka iya kenan." Ya tuntsire da dariya ya ɗauki kayan ya fice yana cewa, "Ashe har kin fahimce ni." Can baya ya zagaya ya wanke kayan tsaf ya shanya sannan ya dawo ya yi musu sassauƙan karin kumallo. Ya shirya ba tare da ya tsumaye ta ba ya ci nasa. 8 daidai ya same ta a ɗakin barci tana zaune bakin gado, tana faman kuka. Kafin ma ya yi magana ta riga shi. "Abdul, ka cuce ni wallahi. Sannan ka cuci Alhaji wanda na tabbatar zai yi wahala wannan bai zama sanadin tashin hawan jininsa ba. Idan ya rasa ransa ta wannan hanyar ka shirya za ka ɗauki alhakin mutuwarsa." "Babu wata shakka," ya amsa mata, "idan ke da kika yi sanadiyyar jaza masa ciwon zuciyar ba ki ɗauki hakkin mutuwarsa ba, yaya kike tsammanin ni zan ɗauka? Ai ni masoyinsa ne mai son sauƙaƙa masa hisabi. Idan mutuwar ce ta zo ina masa fatan samun sauƙin kwanciyar kabari." Sai da ta yi nazari sannan ta amsa, "Sai ka bi a hankali don kai ma dab nake da jona maka ciwon zuciyar. Idan kuma ya kashe ka bai min asara ba, sai dai ya yi wa waɗancan akuyoyin da ka ajiye." Ya yi murmushi har kumatunsa suka lotsa ya ce, "Allah ya sutura min na yi ciwon zuciya a kanki." Shi ma Alhaji kaucewa umarnin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi, ya sa hannunsa ya yi turɓaya, amma ni tsaye nake da ƙafafuwana, kuma yarda ke ɗaya ce daga ƙyallin duniya, don jajirce nake ba zan salwantar da addinina da lafiyata dalilinki ba, tunda lahira ba za ki amfane ni da komai ba, sannan idan na mutu na bar ki wani za ki aura. Za ta yi magana ya tare ta, "Kin ga da Allah ya isa, ni zan fita, akwai abin da kike buƙata?" Ta yi banza da shi.
Don haka ya iso gabanta yana cewa, "Bari na samu ladarki na rage miki waɗannan hawayen." Tuna yadda suka yi jiya ya sanya ta zabura ta miƙe, sai ga ta a hannunsa.